Hadhihi munasaba, lallai wata hira da na ji jiya ko shekaran jiya, gaskiya akwai tashin hankali da yawa akan yadda za a samu kai a azumi bana. Tsadar abinci tana da ban al'ajabi da tada hankali ƙwarai da gaske. To kuma watan azumi wata ne wanda jama'a suke da buƙata, da Malam Ali ya faɗa. Jama'a suna da buƙata su ɗan ci mai kyau, su ɗan yi samu ƙarfin ibada. To ni dai kuran abin da nake ta tunani yadda za a yi wa mutane gata, tunda dai yanzu ba za ka iya hana tsada abinci ba, an riga an shiga lokacin. Allah ya kiyashe mu. To ba abin da za a iya illa da Allah kowa ya je ya tunani, da masu kuɗin da masu hidimar al'umma, shugabanni, ban ce shugabannin siyasa ba kawai, har da su da kuma sauran shugabanni da limamai da malamai masu da'awa da matasa masu iya shirye-shirye da tsare-tsaren al'amura. Lallai lallai a tunanin inda za a rage mutane raɗaɗi bana da azumi. Yanzu ma kafin azumin ya aka ƙarki, ya aka ƙarki, mutum sai ya sa 2,500 da 600 ya sai tiya ɗaya ta shinkafar Hausa. Wannan shinkafar da aka gata nan available, ba ta wani waje ta zo ba, tamu. Siga aka yi dubu wajen huɗu ake magana. Ga abincin wallahi wallahi haka wallahi da wahala, ba wani ba za ka fahimci komai a cikin abincin ba tare da haka. To haka za a yi azumi? Kana jin za a yi azumin yadda ya kamata? Masu ƙaramin ƙarfi da yawa anya za su yi ibadar? Ko bara na san gidan da wasu yaran hana su azumi ake yi, babu abin da za a ba su ci. Da rana sai a sake su je su ta shanshane shanshenen su. To shanshane shanshane mana a haka za a koya yaro sata. Gida ba a bashi ba, bai bari a gida ba, in ya dawo ba zai samu ba, kuma an ce je ka je ka nemo. Ba jari, ba shi da ƙarfin da zai ɗauki dako, ba komai, ya je ya ɗan yi bara bara, Allah kiyaye, sata sata, ya samu ya ɗan ci. Akwai tashin hankali ƙwarai da Allah da na faɗa, da malamai, shugabanni, da mawadata, da masu tsare-tsare. Tun yanzu muna January, saura wata 2 kusan azumi, ko muna Jumadal Akhira ya tura. To mai tunanin inda za mu taimaki junanmu, yadda ake a garuruwan da aka ci gaba, wasu su karbo su supplying su ba wasu, a tsara yadda za a ba mutane, mutane kuma su ji tsoron Allah, su daina ƙarya. Me shi kada ya ce ba shi da shi. Ina asibiti kwanan nan, an kwantar da wata yarinya a gidana, sai ya zamanto za ka ga mutane na ranar sun ce ba su da kuɗi, amma suka ji fureja kuma suka ji sun samu kuɗin. To irin wannan in mutum ya karaya ya ɗauka ya ba su, daga ba sai ya ci ɗan yatsa, amma dai babu asara, ba kai asara ba inda kai taimako mutum, ko ƙarya ya ka bashi ba kai asara ba. Amma dai wallahi in ba a yi da gaske ba bana, to Allah na tuba, Allah ma sai karɓan azumin wasu da yawa. Ma'ana wanda Allah bai karɓi azumin su ba suke da iko su bayar suka hana. Kuma wani mai shi din bashi lokacin da zai tarba mutane ne, taɓa shi yake so kurin ayi ya ga tsari a ƙasa zai bayar. Akwai su kurin aminci suke so su ga tsari ingantacce za su bayar. Allah ubangiji ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya yi mana. Shugabanninmu Allah ba su dama yi mana adalci, wanda kuma zalunce mu Allah saka mana, Allah saka mana, Allah saka mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, kafin shi astaghfiruka wa atubu ilaika. Allah ubangiji taimake yan umma masu jihadi, Allah ka yaya musu damuwarsu, Allah ka ba su nasara. Subhanaka Allahumma bihamdika. Mun dan fara wani ɗan motsi da ɗan uwana Hassan da sauransu, aka je aka samu wasu attajirai. Allah ya sani ma su ne ma suka tsokano zancen. Kishi suke, sun ji a Kano ana wani abin alkhairi. Wata ƙungiyar mu a Kano, na faɗa a nan nake jin a kudu ba ko na wata ƙungiyar mu a Kano Shugabanta tsarana ne, abokina ne, komai da komai. Irin karatun mu ɗaya da shi, komai da komai. Ba ma shi da masallaci da nake da masallaci ko wani abu. Amma miliyoyi ya raba. Miliyoyi mutane suka amince masa. Dama shi ya sare wannan sanda, ya sare wannan aikin sanda. Ya karɓo taimako ya dinga rabawa na abinci, wasu unguwanni a kai musu ruwa, wasu a ba su kuɗi, ya yi miliyoyi. To wasu 'yan uwa nan, wasu mawadata suka ji labarin na kana san alaƙa da Kano. Su suka ci yan Kano suka ce musu suna son da Allah su zo nan ko su haɗa su da wasu a nan. Suka yi mun magana da su Hassan, muka haɗu, muka je wajen su aka fara magana. Amma abin kunya aka ci ƙarshe. Mu ko 100,000 gani mu raba. Sai da ƙarshe daga kanan wasu suka dinga ɗauko wannan ƙungiyar ɗin da kanan suka ba mu abinci muka kawo nan muka raba. Wannan experience ɗaya kenan. Wannan experience ɗin wasu ƴan uwa da suka gabace mu cikin wannan harkar da COVID-19 ɗin suka fara sun ɗan tattara abin suka tattara, sun fara rabawa, sun fara kaza. Sai aka dinga samun mutane masu raban, I'm sorry to say, limamai da ladanai da abubuwa, sai suka dinga kamar wasa da haƙƙin al'umma. Mutum shi ya ba wa kansa, shi ma ya tawilin ta shi ma mabukaci ne. Abin da zai ba mutum biyar sai ta tare ya sa gidansa, ko ya sa matarsa, ya sa ɗansa, ya sa kaza. Ya kuma yi tilai ana kusa a mutu da yunwa, al'umma suna buƙata, kai ka so kanka na rashin tsoron Allah. To dai abin nan dai bai yi tasiri ba, Allah bai tasiri. Haka jama'a suka COVID-19 nan cikin ƙarancin abin hannu, cikin matsala. To da Allah dai yanzu tunda an koyi wancan darasin, kamata ya yi a ce an kyautata, an shirya abin tun kafin abin yanzu. Duk wanda ke da ɗan sutura sutura a nan wajen ya sani, idan da mutum ɗaya ne ko biyu a sati za su roƙe ka, yanzu kullum ne, kullum yanzu an roƙe ka. Kullum yanzu ne sai an turo mun mai akawun namba mai kaza, ita mamaki. Menene suke gani? Wani ya turo maka akawun namba kai tsaye, ina asibiti wallahi ina cikin hali kaza, wallahi yau mun tashi ba mu da komai. Wani kuma ya maka wa kuma so sai iya daga ji ka san me yake so. Kuma wallahi ba ƙarya suke ba, da yawa ba su da shi din ne.
Wallahi babu.
Babun ce da gaske. To mutum ka san samun sa. Abincin da yake ci da a wata yanzu a sati ya cinye shi da kuɗin sa. To ya zai yi da girman Ubangiji, ya zai yi ƙasa zai karta ya ci. Wasu kuma suna hawa motoci masu numfashi, suna wucewa da manya-manyan kaya, ba su san ma jiya da yau akwai bambanci ba. Me zai hana mutane su dinga fashi, su yi sata, su yi ha'inci? Ya kamata a samu tsari, a samu mafita, a samu mafita.